Ina so na maka tambaya.
You don come again.
No.
You don come with this your questions ba. Me fa?
Ka yi magana, ka yi min ansa mai kyau kafin ka sha zagi a comment.
I know that dama my answers are always accurate, you understand? But just that nobody is perfect. Instead of a ce ka mun zagi, gwara ma ka mun correction. You understand?
Yeah, haka So, wani shawara za ka ba new wedded couples, irin sababbin ma'aurata wanda ba su daɗe da suka aure ba?
Sababbin ma'aurata?
Yeah.
Bari in gaya muku wani abu wanda ba ku gane ba. Aure na shekara na farko, shekara na farko, second year, third year, wallahi is not easy. I have to be very sincere with you people. The first year, second year and third year is not easy. Saboda wannan lokacin zaka dinga ganin abubuwa kala kala.
Kala kala. Yeah, haka.
You understand? Wanda baka saba gani da yarinyar da kace kana son ta, kana ƙaunanta, kana mi.
Lokacin kowa zai fito da true color.
Thank you. To abubuwa kala-kala zai dinga faruwa. So it's just left for you. Ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari, ba kai kaɗai ba fa za a dinga gaya wa namiji wai ya dinga haƙuri. No, ita ma macen sai ta yi haƙuri.
Ta yi haƙuri.
Saboda shi ma mijin a wannan lokacin zai bayyana attitude ɗinsa. You understand what I dey talk? Saboda wanda kike bacci da shi, kike cin abinci da shi, a yi wanka tare, a yi me, a yi me tare.
Komai, eh.
Ana gajiya. You understand? So that is why aka ce aure is all about commitment.
Commitment, lifetime commitment.
Lifetime commitment. And you know what? Marriage is never successful until when you grow old and death do you apart. Hey! Wisdom!
Yeah, don drop.
Ya Umar yana da brain. You get, no, I'm very sincere.
Yeah, you are making sense. You are making sense.
I'm very sincere. You understand? There is no successful marriage until death do you apart. You dey get wetin I dey talk?
I dey get.
Good. So you need to learn how yadda ake yin haƙuri da juna because you just started within that 3 years.
3 years.
First, second, You understand?
Third years, gaskiya.
So yadda haƙurin ma zai zo, akwai inda haƙuri yake kaiwa ba za a iya haƙuri ba. So kin san me yake jawo irin wannan abu?
A'a.
Ku da kuka yi aure, you will learn to Speak up.
Speak up. Yeah, idan aka yi maka laifi.
Say your mind. Idan wani abu, wait, idan wani abu ya dame ka a zuciyarka, ka faɗa, ka gaya mata, ka ba ta dama ita ma idan wani abu yana damunta a zuciyarta,
Ita ma ta faɗa maka.
Saboda idan ba ta faɗa ba, tarawa take a zuciya.
Ranar da abu za ka yi mata shi kari da wannan laifin.
Wani abu. Ehe, shi yasa za ki ji ana cewa wane ta kashe wani da wuƙa,
Wane ta kashe wane. Ko wannan kuma ya saki wannan saki uku. Na that's why.
Saboda ba sa ba wa juna dama su
A yi magana. Ya haka ne.
Tell me, idan kina zafi ni ina zafi, akwai matsala. In ina zafi ke kika yi sanyi, zan iya gaya miki abin da yake damu.
Idan ɗaya ya sauko, sai a ji
The thing is very big oh, it's very wide. Idan zan ci gaba da gaya miki yanzu, zai ɗau lokaci.
Zai ɗau lokaci. So the break.
Amma raina Abeg o, na dey play. No, amma seriously.
Yeah, I know this is the fact about marriage. Kun gani? Shine fact about marriage.
You never do.
You do. I love you.
Idan za mu yi magana ai wannan babu ta.
Yeah, Mar, I love you. I love you.